الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu na zamantakewa, inda a yau muna tare da babban baƙonmu a Sheikh Malam Muhammad Awal. Malam, barka da isowa.
Barka da Malam Abubakar.
Akarmakalla, wannan take cewa menene hukuncin matar da ta hana mijinta kanta saboda ya hana ta abinci?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko, yana da kyau mu fahimta cewa ya hana ta abinci saboda ba shi da shi ne?
Na'am.
Koko yana ba ta abincin ne baya isarta? Koko yana da shi ya hana ta? Ko kuma yana da lafiyar da zai fita ya je nemo a ci ya ƙi fita? Kaga shi ma zai ɗauki nau'in ƙin bayar da abinci. Idan ya zamanto yana bayarwa ne baya isa, wannan ba zai zamanto a ce za ta haramta masa kanta ba. Amma idan ya zamanto yana da shi ya ƙi ya ciyar da ita, yana da lafiyar da zai fita ya je ya nemo abincin da zai ciyar, zai bayar da iyalansa su ci su ƙoshi. To a nan malamai suna ganin babu laifi don ta hana shi kanta. In yana son muwalati, to ya kawo abinci. Ba abinci ba muwalati, akwai abinci akwai muwalati. Amma asali baya halatta mace ta haramta wa mijinta kanta sai da uzuri na shari'a.
Na'am. Kaman wannan kenan?
Kaman wannan kenan. Domin akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza da'a ar-rajulu imra'atahu fa abat fa bata ghadbanun 'alayha la'anatha al-mala'ikatu hatta tusbiha.
Na'am.
Idan mutum ya kirayi iyalinsa zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi, ya kwana yana mai fushi da ita, mala'iku za su kwana suna tsine mata albarka. A nan malamai suka ce sai da uzuri na shari'a. Shine kamar irin wannan.
Irin wannan kenan. Yana da ƙarfin da zai iya fita.
Jamil jiddan, yana da ƙarfin da zai fita ya je ya nemo ya kawo a ci.
Yana da lafiya.
Yana da lafiya, ba wani tawaya da yake da shi ba ko wani naƙasu ba ko rashin lafiya ba. Kaga duk wannan uzuri ne. To ba shi da ba wanda lafiya shi kalau.
Ma ya zauna a gida.
Ya zauna a gida kuma bai kawo sun ci ba, kuma da daddare ce zai yi muwalati. To kaga ba muwalati.
Babu laifi don ta hana shi
Dan ta hana shi kanta, ta ce sai ya nemo sannan ya samu muwalati. Mutum yana da hali, yana da kuɗinsa, yana da hali da zai ciyar da iyalansa, ya ƙi ciyar da su, ya basu cikin yunwa, cikin fatara, cikin.